Ya Maryamu qunuti li rabbiki, mala'iku suka ce ya ke Maryam, ki tawali'u ga Allah mahaliccinki, wasjudi, kuma ki riƙa sujuda, warka'i ma'ar raki'in, ki dinga ruku'i tare da masu ruku'i. Wato waɗannan ayoyi Allah Maɗaukaki yana ba mu labari cewa ya aika mala'iku ga Maryam, gatumar Annabi Isa alaihi salam. Wannan dalili ya sa aka samu malamai da suke cewa Maryam ita ma tana cikin annabawan Allah, saboda Allah Maɗaukaki ya aika mata mala'iku kamar yadda ya aika wa manzanninsa mala'iku. Wannan yana cikin Fathul Bari, mujallar na 6, shafi na 470, yadda ya ɗauko maganar al'ash'ari, al'imamu Ali, wanda ya shahara da suna al'ash'ari, mai rasuwa hijira na da shekara 324, shekarunsa 1107 da mutuwa, Allah ya masa rahama. Annahu, wannan malami yana cewa fin nisa'i iddatu nabiyatin, an samu annabawa daga cikin mata a zamanin da. Wa hasarahunna Ibnu Hazm fi sittin. Ibnu Hazm al-Andalusi yana cikin waɗanda suke da wannan fahimta cewa ba wai maza kaɗai ne Allah ya turo manzanni daga cikinsu ba, annabawa kai, wato hatta cikin mata an turo annabawa. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai, wato inda Allah Maɗaukaki yake magana cikin suratu Ali Imran: wa iz qalat al mala'ikatu, lokacin da mala'iku suke cewa, ya Maryamu inna Allah astafaki, ya ke Maryam, lalle Allah ya zaɓe ki, wa tahharaki wasfafaki ala nisa'il alamin, kuma Allah maɗaukaki ya tsarkake ki, Allah ya zaɓe ki akan matan talikai. Ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Wannan yana cikin hujjoji masu ƙarfi waɗanda waɗancan malamai suke ganin lallai an samu mace annabiya daga cikin annabawa da Allah Maɗaukaki ya aiko nan duniya. Ibn Hazmi yana cikin fitattun malaman sunna da aka yi magabata, Allah ya masa rahama, yana da wannan fahimta. Ya killace mata da aka samu annabawan Allah, ya ce na farkonsu ita ce Hawwa'u, sannan Saratu matan Annabi Ibrahim alaihi salam, da Hajara wa ummu Musa, da yatumar Annabi Musa alaihi salam, wa Asiya matar Fir'auna, sannan Maryam jatumar Annabi Isa alaihi salam. Amma kamar yadda aka samu malamai da dama da suke da wannan fahimta na cewa an samu annabawa mata, da dalili cewa Allah Maɗaukaki ya aika musu mala'iku, mala'iku sun yi magana da waɗannan matan kamar yadda mala'iku suka yi magana da annabawan Allah. In ka duba waɗannan mata da Ibn Hazm ya ƙirga su guda shida, dukkansu mala'iku sun yi magana da su: Hawwa'u, Saratu, Hajara, jatumar Annabi Musa alaihi salam, da Asiya matar Fir'auna, da Maryam jatumar Annabi Isa alaihi salam. Amma al-Imam al-Qurtubi, wanda babu shakka dukkan wani malami da ke karanta littafin tafsiri ya san darajar da al-Imam al-Qurtubi ya samu na ya ba wa mala'ikunsa. Al-Imam al-Qurtubi ya ce fa innal mala'ikata qad ballagat al-wahya 'an Allah, mala'iku sun iso da wahayi ga Maryam daga Allah Maɗaukaki. Bitaklifi, mala'iku sun ɗauko umarnin Allah ga aiki a kai wa Maryam, aikin da za ta dinga yi, kamar yadda mala'ika ke ɗauko saƙo na Allah ya kawo wa manzo ko ya kawo wa annabin Allah da umarni, ka yi kaza, ka bar kaza. Mala'ika ya taho ga Maryam yana ce mata ki yi kaza, ki bar kaza. Ya Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Yanda mala'ika ke ɗauko saƙo na wahayi Daga Allah maɗaukaki ya kawo ma annabawa, hakanan Allah ya ɗauko, ya aiko mala'ika suka ɗauko saƙo suka kawo wa Maryam jatumar Annabi Isa alaihi salam. Fa hiya idan nabiyatu. Don haka al-Imam al-Qurtubi ya ce Maryam annabiya ce. Wan nabiyyu afdalu min al-wali. In aka ce annabi, ana nufin wanda ya samu daraja wadda ta ɗara na waliyin Allah. Fa hiya afdalu min kullin nisa. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan ya tabbatar da hujja dukkan matan duniya darajar su bata kai na Maryam gatumar Annabi Isa alaihi salam ba. Allah ya masa rahama. Ka duba tafsirin Ibn al-Uthaymin, at-tafsir as-samin, mujallal na 3, shafi na 159. Amma al-Qadi Iyad, marubucin Ashafa, ya ce wal jumhur ala khilafihi. An samu malaman sunna ƙwarai waɗanda suke da fahimtar lallai akwai mata annabawa cikinsu, kamar Ibn Hazmi, kamar al-Imam al-Qurtubi, lakin al-jumhur, sai dai akasarin malaman sunna, ala khilafihi, ba su da wannan fahimta. Wa naqala an-Nawawi fil Azkar. In ka duba littafin al-Azkar na al-Imam an-Nawawi, ya ɗauko maganar al-Imam al-Haramaini, wanda yake cewa malaman sunna magabata fahimtar su ta zo daidai, an samu ijma'i ala anna Maryam laysat nabiyya, cewa Maryam ba annabiya bace. Akasarin malaman sunna wannan ita ce fahimtar su. Har ma al-Hasan al-Basri, wanda tabi'i ne, yana cewa laysa fi nisa'i nabiyyatun wala fil jinni, babu annabi cikin mata kuma babu annabi cikin aljanu. Wato Allah bai taɓa turo annabi daga cikin mata ba, kuma Allah bai taɓa turo annabi daga cikin aljanu ba. To ko dai Maryam annabiya ce ko ba annabiya ba, kamar yadda fahimtar mafi yawan malaman sunna yake, wannan sako da Allah ya aiko gare ta baya nuna cewa annabiya ce. Amma dai fahimta ta zo daidai akan cewa Maryam ta kai daraja na as-siddiquna, saboda Allah ya faɗi haka a suratul Ma'ida: mal masihu ibn Maryama illa rasul.
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Da waɗanda suke cewa an samu mata annabawa, da waɗanda suke cewa ba a samu annabin Allah cikin mata da kuma aljanu ba, wanda su ne akasarin malaman sunna, yarhamukallah, baki ɗaya an samu daidaituwar fahimta akan cewa Maryam tana cikin siddiƙai, saboda Allah ya faɗa a suratul Ma'ida aya ta 75: mal masihu ibn Maryama illa rasulun. Almasihu dan Maryam ba kowa ba ne face manzo na Allah. Sannan a manzannin ma qad khalat min qablihi ar-rusul, manzanni da yawa sun gabace shi, ba shine na farko ba. Wa ummuhu siddiqa, jatumarsa siddiqa ce. Kaga Allah ya faɗi ainihin matsayin Maryam jatumar Annabi Isa alaihi salam. Kana ya akulani ta'am, Allah ya ce suna cin abinci, da Maryam da ɗanta Annabi Isa suna cin abinci. Undur kaifa nubayyinu lahum al-ayati, Allah ya ce to ka duba yanda muke bayyana musu ayoyi cewa da Maryam da ɗanta dukkan su mutane ne, tunda har za su ci abinci. Sun Manzur, sannan ka daɗa dubawa, anna yufakuna, ta inda ake kawar da su, ake raba su da gaskiya, a nuna musu cewa Maryam da Annabi Isa ababen bauta ne. Don haka wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a fi Maryam alaiha salam. Menene matsayin Maryam? Duk da cewa Allah ya aika mata mala'iku sun yi magana da ita, Allah ya aika mata da saƙo.
Wannan dalili yasa aka samu malamai da suke ganin ta kai darajar annabin Allah. To amma galibin malamai suna cewa a'a, matsayin da Allah ya bata shine na siddiqai, wa ummuhu siddiqa. Abinda Allah ya faɗa kenan a fili, gyatumar Annabi Isa siddiqa ce. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin Majmu'u Fatawa, mujallad na 4, shafi na 396, ya ce wa qad zakara al-qadi Abubakar wal qadi Abu Ya'la wa Abu al-Ma'ali. Waɗannan malamai uku kowannensu ya ba da labari wa gairuhum al-ijma'u ala annahu laysa fin nisa'i nabiyyatun. Malaman suna na farko fahimtar su ta zo daidai akan cewa ba a taɓa samun mace annabin Allah ba. A Shekul Islam ya ce ba malami guda ya ɗauko bayani akan cewa an samu wannan ijma'in ba. Alqadi Abubakar ya ɗauko wannan ijma'i, Alqadi Abu Ya'la ya ɗauko wannan ijma'i, Abul Ma'ali ya kawo wa gairuhu. Malamai da dama sun tabbatar da cewa su malaman sunna na farko suna da fahimtar cewa ba a taɓa samun mace cikin annabawan Allah ba. Wal Qur'anu was sunna dalla ala zalika. Shaykhul Islam ya ce in ka duba Alqur'ani an samu hujjoji da suke nuna cewa ba a samu mace annabi ba. Haka nan in ka dawo hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sannan ma za ka samu ba a samu mace annabi ba. Ya ba da misali da aya ta 109 na suratu Yusuf, wa ma arsalna min qablika illa rijalan.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وللدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Wannan aya ta 109 na suratu Yusuf tana cikin hujjoji na Alƙur'ani waɗanda suke nuna cewa annabawan Allah duka tsawon tarihi maza ne, babu mace. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan. Allah maɗaukaki ya ce ba mu aiki wasu ba kafin zuwanka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba mu aiki wasu ba kafin zuwan kaface mazaje, illa rijalan. Wa ma arsalna min qablika, ba mu aiki wasu mutane ba kafin zuwanka illa rijalan face maza, nuhi ilaihim, mun yi wahayi gare su, min ahlil qura, daga cikin ma'abuta zama alqariyu. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu allazina min qablihim wa ladarul akhirati khairun lil ladzina taqaw afala taqilun. Allah ya ce me ya hana mutane su yi tafiya cikin duniya su dubi yadda akibar waɗanda suka gabace su ta kasance? Wanda duk ya zaga duniya zai ga abubuwan mamaki. Wato Allah yana tabbatar da cewa a farkon wannan aya duka waɗanda ya aiko da saƙonninsa min ahalil qura, a kowace alƙarya a duniya wanda Allah Maɗaukaki ya ɗauki saƙo ya bashi, in dai mutum ne za ka samu namiji ne. To wannan hujja ce mai ƙarfi, in ji Shekul Islam, da take nuna cewa maza aka yi annabawa ba a yi mata ba. Da kuma ayar da ta gabata wanda Allah Maɗaukaki a suratul Ma'ida yake cewa mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa. Zakara anna gayata man tahat ilayhi ummuhu. Shaykhul Islam ya ce kaga Allah ya faɗa makura na darajar da gyatumar Annabi Isa ta samu a wajen Allah, daraja makura ita ce as-siddiqiyya, martaba ta siddiqai. Wannan ita ce martaba na ƙarshe wadda Maryam ta samu, don Allah Maɗaukaki haka ya faɗa a suratul Ma'ida: mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa. Yana daga cikin hujjojin malamai da suke cewa Maryam tana cikin annabawa.
Hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan hadisai Ibnu Kasir ya tattaro su wuri guda cikin Albidayatu wan Nihaya, mujallar na 2 shafi na 430 da kuma mujallar na 4 shafi na 323. Hadisan babu shakka suna da inganci. Riwaya ta al-Imam al-Bukhari, hadisi na 4998, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim. Abu Musa al-Ash'ari ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamala minar rijali kathirun, waɗanda suka kai daraja ta kamala daga cikin maza suna da yawa, in ji manzon Allah, wanda aka ce ya kai makura, domin akwai martaba da Allah Maɗaukaki ya sanya, in ka kai wannan martabar sai a ce to yanzu ka cika mutum. In baka kai wannan martaban ba, na'am kai mutum ne amma na ƙasashe. Wannan martaba ita ce ake kira martaba ta kamala. Kamar misali a ce an ba da maki 100, wanda ya ci maki 100 ɗin nan to wannan shine cikakken ɗan adam. To manzon Allah ya ce waɗanda suka ci maki 100 bisa 100 in ana lissafin su cikin maza suna da yawa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walam yakmul minan nisa'i, amma in aka koma ta sashin mata, manzon Allah ya ce a tsawon tarihi waɗanda suka ci maki 100 bisa 100 za a iya kiran mace wato ta cika, ta kai matsayin ɗan adam, a ‘yar adam, illa manzon Allah ya ce Maryam bintu Imran, Maryam jatumar Annabi Isa, wa Asiya imra'atu Fir'aun. Manzon Allah ya ce sai kuma Asiya matar Fir'auna. Kaga an samu biyu. Wannan riwaya ta Abu Musa al-Ash'ari ta zo da lafuzza daban-daban. Kamar misali akwai wani lafazi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamala minar rijali kathirun, waɗanda suka kai daraja ta kamala daga cikin maza suna da yawa. Walam yakmul minan nisa'i illa Asiya imra'atu Fir'aun wa Maryam bintu Imran. In ka koma ta sashin mata a tarihin duniya daga kan ɗan adam na farko, matan da suka cika sun kai daraja ta kamala guda biyu ne a wannan riwaya, daga Maryam jatumar Annabi Isa alaihi salam, sai kuma Asiya matar Fir'auna. Akwai riwaya ta Abdullah bin Ja'far, Abdullahi dan Ja'far bin Abi Talib wan Sayyidina Ali, ya ji babbansa shine Sayyidina Ali yana cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu nisa'iha. In ka tara mata tun daga zamanin farko, mata da suka zama masu alkhairi, wato waɗanda suka kai daraja ta kamala, da Maryam ibnatu Imran, manzon Allah ya ce wa khairu nisa'iha Khadija, a zamaninsa kuma Khadija a uwar gidansa ita ce mata wadda ta kai daraja ta kamala cikin mata. A zamanin da an samu Asiya matar Fir'auna ga Maryam da asmar Annabi Isa, sannan kuma a zamaninsa ga Khadija. Hadisin yana Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Akwai riwaya ta al-Imam an-Nasa'i fil Kubra, hadisi na 8355, da kuma littafin al-Musnad na al-Imam Ahmad bi isnadin sahihin an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, Abdullah bin Abbas ya ce wata rana ana zaune da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, khatta Rasulullahi fil ardi arba'ata khututin. Manzon Allah sai ya zana zane guda huɗu ta gabansa, sahabbai suna gani. Bayan ya yi zane guda huɗu sai ya ce musu, tadruna ma haza, kun san menene waɗannan abubuwa da na yi? Kalu suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, mun dai ga kayan zane ba mu san abin da kake nufi ba, Allah da manzon su suka fi sani. Manzon Allah ya zana layuka guda huɗu, fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce afdalu nisa'i ahlil janna, mafi darajar mata na 'yan aljanna Khadija bintu Khuwailid, na biyu Fatima bintu Muhammadin, na uku Asiya bintu Muzaham imra'atu Fir'aun, Na huɗu, Maryam ibnatu Imran. Hadisin yana cikin riwaya ta al-Imam Tirmidhi fi Sunan, hadisi na 3878. Kuma Anas bin Malik ya kawo wannan hadisi kamar yadda Abdullah bin Abbas ya ruwaito shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan riwayoyi guda biyun dukkan su sun inganta. Ka duba Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1135. Wannan ya gwada cewa waɗannan mata sun kai daraja ta kamala. To wannan ya samu saɓanin fahimta tsakanin malaman sunna. Waɗannan bayanai da manzon Allah ya gabatar, ga dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mutum yana iya ganewa. Misali, ya ce a tarihin maza waɗanda suka ci maki 100% za a kira su mutanen da suka kai daraja ta kamala suna da yawa, amma mata ba su da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka tattara hadisan nan gaba ɗaya, ya ƙirga mata ba su wuce mutum huɗu ba: Fatima bintu Muhammad, Khadija bintu Khuwailid, jatumar Fatima din, Asiya bintu Muzaham matar Fir'auna, sai Maryam ibnatu Imran. Manzon Allah ya ce ko a lahira a mata da suke shiga aljanna waɗannan matan su suka fi daraja. To shin wannan magana da manzon Allah ya faɗa tana gwada cewa yanda aka samu cikin maza wasu sun ci 100% sun kai daraja ta kamala, an samu cikin mata waɗanda sun kai daraja ta kamala? Shin wanda yana gwada cewa kenan yadda aka samu annabawa cikin maza yana gwada cewa kenan a mata ma an samu? Tunda dai daraja ta kamala ita ce darajar da annabin Allah yake samu. To a nan inda saɓani ya shiga kenan, wato ga malaman sunna, wasu na da fahimta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin kamala ɗin nan inna ma hiya kamalun nubuwa. Kamar misali al-Imam al-Qurtubi, al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi da kuma al-Imam Ali al-Ash'ari da sauran malamai waɗanda suke da fahimta akwai mata da aka ba su daraja ta annabci, suna kafa hujja da waɗannan hadisai akan haka. Ka duba bayanin Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari, mujallal na 6, shafi na 447. Fa ka'annahu qala, wato kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lam yunabba minan nisa'i illa fulana wa fulana. Wato kamar manzon Allah yana cewa na'am, maza an samu annabawa, amma a mata ba a samu annabi ba sai wance da wance. Amma Ibn Hajar yana faɗa sai ya ce wa hadha al-qawlu khata, wannan kuskure ne. Ka ɗauka abin da manzon Allah yake nufi kenan. Malaman sunna suna da bayani akan wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suke cewa ba annabawa Annabi yake nufi sallallahu alaihi wasallam da wannan maganar ba, cewa an samu cikin mata. Cikin dalilai da suke gwada maka haka, saboda an samu riwaya da ta shigar da Khadija. Manzon Allah yake cewa Khadija ta samu daraja ta kamala a mata. Fatima yar Khadija ta samu kamala a wato a cikin sahun mata. Kuma wanda riwaya ce ta al-Imam Tabarani, hadisin kuma ya inganta. Wannan yana tabbatar da cewa kenan ba wai Maryam da kuma matar Fir'auna su ne kadai annabawan ba. In ka ɗauka kaiwa daraja ta kamala ita ke sa a ce mutum ya kai daraja ta annabci, to kenan dole za ka sanya Khadija da Fatima cikin annabawa, wanda kuma ittifaqan wa qad alimna ilman yaqinan anna Khadija wa Fatima laysata nabiyatayn, ba annabawan Allah ba ne. Ba taɓa samun wani musulmi wanda zai fito ya ce Fatima annabiya ce ko Khadija annabiya bace. Gashi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya su mimman kamula minan nisa, suna cikin waɗanda suka kai darajar kamala a tarihin mata. Fa yakunu murad, don haka abin da manzon Allah yake nufi a fahimtar malaman sunna ita ce kamula minan nisa'i kamalan wilaya wa laysa kamalan nubuwa. Daga cikin mata an samu waɗanda sun kai kamala, sun ci 100% a darajar walittaka, Ba a darajar annabci ba, saboda darajojin suna da yawa, kamala ɗin tana da buƙatar bayani. Wato wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna al-jumhur ala annahuma laysata nabiyatayn, Maryam gatumar Annabi Isa sannan da Asiya matar Fir'auna ba annabawa ba ne, bal huma siddiqatani waliyatani min awliya'illahi ta'ala. Da Maryam gatumar Annabi Isa da matar Fir'auna waliyai ne, sun kai daraja na siddiƙai. Don haka lafazi na kamala da ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake cewa kamula minar rijali kasirun, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an samu waɗanda sun kai darajar kamala daga cikin maza, amma daga cikin mata ba su da yawa. Manzon Allah ya ƙirga waɗannan matan. Inna ma tutlaqu ala tamami shay'i wa tanahihi min fi babihi. Idan aka ce wannan abu ya cika, ana nufin ababinsa. Ba sharadi ba ne ya zamanto ‘yan adam gaba ɗaya suna da martaba guda, kowa da irin babinsa. Al-muradu huna at-tanahi fi jami'il fada'il wa khisal al-birri wa taqwa. Idan ana magana ta wajen babi na halin kirki, babu kamar Maryam a cikin mata. Idan ana magana ta wajen tsoron Allah, wannan babin babu kamar Maryam da kuma Asiya da waɗancan mata waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga. In ana maganar mata waɗanda suka samu halayyan ƙwarai, halayya na ƙwarai ta wajen zamantakewa tsakanin mutum da mutum, babu kamar Maryam, babu kamar Asiya, babu kamar waɗancan mata waɗanda manzon Allah ya ƙirga. Wannan ita ce fassarar da malaman sunna akasari suke yi. Ka duba sharhu sahihi Muslim, juz'i na 15, shafi na 191, bayanin da al-Imam an-Nawawi yayi ƙarƙashin wannan hadisin da ke bayanin kamala a daraja ta maza da kuma mata. Yana da kyau mu gane cewa kamala ɗin nan ta zo ƙarƙashin bayanai masu tsawo, wanda misali Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi a cikin Miftahu Dar Sa'ada, mujallal na farko, shafi na 297. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan martaba ta kamala. Shin martabar kamala ɗin nan me ake nufi da ita? Yana da kyau jama'a su gane, don rashin fahimtar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke sa ka kaddara cewa an samu annabi cikin mata. Ibn al-Qayyim ya ce fa amma maratibul kamal fa arba. Martaba ta kamala din ba guda ɗaya bace. Martaba ta kamala tana da wato nau'uka guda huɗu, yanda Allah madaukake bayanin su a cikin Alqur'ani, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kuma gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam maganar da yayi akan maza sun an samu da yawa waɗanda sun kai martaba ta kamala, mata ko ba a samu ba sai kaɗan. Ya kamata ka gane martabar kamala ɗin ba guda ɗaya ba ce, wato martaban tana nan kashi huɗu, yanda Allah Maɗaukaki ya faɗa a cikin suratul Nisa'i. Ibn al-Qayyim ya ce wa qad zakaraha Allah subhanahu fi qawlihi fi suratul Nisa aya ta 69, wa man yuti Allah war rasul.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce Allah maɗaukaki yayi bayanin martabar kamala kashi huɗu waɗanda Allah maɗaukaki ya faɗa da kansa cikin suratul Nisa aya ta 69. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim. Wato kayi farin ciki idan Allah ya sa ka samu damar shiga cikin martabobi ɗaya cikin huɗu ɗin nan. Allah Maɗaukaki yana nuna cewa wanda duk ya yi ƙoƙari ya shiga cikin martaba Martabobin nan guda huɗu, ɗaya daga cikinsu to wannan mutumin ya yi babban rabo. Shi yasa ƙarshen magana ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Wato haƙiƙa inda ya zamanto abokan zamanka a aljanna su ne waɗannan mutane da ke martaba huɗu ɗin nan, to haƙiƙa kayi kyakkyawan abokan zama. Zalikal fadlu min Allah wa kafa.
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Zalikal fadlu min Allah, sai dai fa mutum ya samu damar shiga cikin martabobi huɗu ɗin nan, wallahi falala ce ta Allah, sai wanda Allah ya masa kyauta kawai, sai wanda Allah ya masa kyauta. Wa kafa billahi alima, shi ko Allah ya isa ya san waye dace a sa shi cikin martabobi hudun nan. Wato Allah ya fi sanin waye kamata a sa shi cikin martaba huɗu ɗin nan. Kuma waɗannan martabobi guda huɗu su ne martaba na kamala, maratibul kamal arba. Na farko martaba ta annabiyuna, martabar annabawan Allah. Na biyu martaba ta as-siddiquna. Na uku martaba ta ash-shuhada'u. Na huɗu martaba ta as-salihuna. Waɗannan martabobi guda huɗu su ne maratibul kamal al-arba, waɗanda manzon Allah yake magana cewa an samu maza da yawa waɗanda suka cimma martabobi guda huɗu ɗin nan. In ka ɗauka ta sashin annabawa, maza na nan da yawa, siddiƙai maza na nan da yawa, shahidai maza na nan da yawa, salihai maza na nan da yawa. To amma samun shiga cikin martabobin nan guda huɗu abu ne mai wuya. Don haka yasa Allah yake zalikal fadlu min Allah, wannan falala ce ta Allah maɗaukaki. Amma don a sauwaƙe mana ka samu damar shiga, sai Allah ya ce wa man yuti Allah war rasula. In dai za a ce maka ayar Allah ta yi magana ka ce na yadda na ɗauka, a ce maka hadisin manzon Allah ya yi magana ka ce na yadda na ɗauka, shikenan sauran aikin ka bar ma Allah. Fa ulaika ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Muddin za ka yi aiki da ayar alqur'ani da sunnar Manzon Allah, to ko Allah zai ɗauke ka ya kai ka martabar annabawa a ranar tashin kiyama. Wannan dalili yasa wata rana ana tafiya tare da sahabbai, in ji Anas bin Malik, wani balaraban ƙauye ya kira manzon Allah daga nesa, ya Muhammad. Manzon Allah ya ce na'am. Yanda ya kira shi da ƙarfi manzon Allah ka yi amsa. Balaraban ya ce masa almar'u ma'a qaumi, almar'u yuhibbu alqauma, mutum ne yana son wasu mutane. Walamma yablu, sai dai aikinsa bai isa ga waɗannan mutane ba. Wato yana nufin magana ce irin ta ba ƙauye, yana nufin ni dai ba ƙauye ne, gashi ina son ka ya Muhammad, amma na yi aiki na bai kai naka ba, ba zan iya salloli irin naka ba, zan iya azumi irin naka ba, zan iya kaza irin naka ba, ayyukan na ba su kai naka ba. Yake cewa to yanzu a lahira yaya kenan? Manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, dan adam yana tare da wanda yake so a ranar tashin kiyama. Anas bin Malik ya ce wallahi a ranan tun da rana ta fito ba mu yi murna ba mu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani abu irin farin ciki da muka yi da tambayar wannan bakauye, saboda kuwa mun sani aikin mu bai kai na Annabi Muhammad ba, gashi kuma muna son shi, muna so mu zama muna tare da shi a gidan aljanna. Shine Allah ya sauwake mana gaba ɗaya, ya ce wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Sai dai ba a yi ma Allah dabara. Allah ya ce wa kafa billahi alima, Allah ya san wa ya dace a sa shi a darajar annabawa a gidan aljanna. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce hum waɗannan da aka ƙirga guda huɗu ɗin nan a'ala hadhihi al-maratib, martabar da ta fi ɗaukaka ta kamala ita ce martaba ta annubuwa war risala, martaba ta annabawan Allah. Babu mutumin da ya ci 100% ya cancanta a ce kamili sai annabin Allah. Wa yaliha as-siddiqiyya, martabar da take bin ta annabawa ita ce martabar siddiqai. Kana iya cin 100% a martaba ta siddiqai, Amma kuma kaga ba za a sa ka a martaba ta annabawa ba. Ko da wanda ya ci 100% a martaba ta siddiƙai, ba a sanya shi cikin martaba ta annabawa. In an kai shi ba yadda za a yi a ce ya kai daraja ta kamala. Don haka su martaba su daban ne, siddiƙai. Fa siddiquna, Ibn al-Qayyim ya ce waɗanda ake ce ma siddiƙai hum a'immatu atba'ir rusul. In ana magana akan masu bin manzanni, shugabanninsu su ne ake ce ma siddiƙai. Kowane annabi yana da mabiyansa. To waɗanda suka shugabanci mabiyan annabin su ake kira siddiqun. Don haka yasa kake ji ake ce ma Sayyidina Abubakar as-Siddiq, saboda shi ya shugabanci sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To haka nan annabawa suke. Annabawa suna da mabiya, mabiyansu ɗin nan suna da shugabanni. Akwai shugabanci ƙarƙashin biyayya ga annabawan Allah. Shugabanni na mabiyan annabawa su ne siddiƙai. Wa darajatuhum a'la darajati ba'da nubuwa. Bayan daraja ta annabawan Allah, babu darajar da ta kai ɗaukaka kamar daraja ta siddiƙai. Fa in jara qalamul alim bis siddiqiyya wa sala midadu biha, kana afdalu min dami shahid alladhi lam yalhaqhu fi rutubati siddiqiyya. Shine Ibn al-Qayyim yake cewa malami yana iya samun daraja wacce take iya kai shi martaba ta siddiƙai. Kamar misali, malami ya yi jihadi da harshensa, sannan Allah ya taimake shi a zub da jininsa a hanyar jihadi. Kaga kenan ya samu matakai guda biyu. A ranar alkiyama yana ƙarƙashin mabiya wanda za a cewa suna cikin as-salihu da kenan. Sannan kuma gashi yana cikin ash-shuhada. A Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce ba abin mamaki ba ne Allah ya sa shi a martaban siddiquna, saboda ya samu maki mai yawa ta sashin daraja ta salihai, ya samu maki mai yawa ta sashin daraja ta ash-shuhada. Ya yi wa'azi da harshe, a bi ma'ana ya karantar da mutane da alƙalami, tawada na alƙalami, sannan kuma ya karantar da mutane da tawada na jininsa. Don haka ya samu martabobi guda biyu. Wa in sala damu shahid bi siddiqiyya wa qatura alaiha kana afdal min midad al-alim allazi qasara anha. Kamar misali, wanda Allah ya taimake shi ya samu damar shahada, baya ga cewa yana wa'azi, darajar sabar akwai martaba su, akwai kuma martaba ta ash-shuhada, akwai martaba ta as-salihuna, wanda hatta su kansu siddiqai din martaba su ba guda bace. Wato a daraja ta siddiqai wani siddiqun ya fi wani siddiqun. Don akwai wani mabiyin annabin Allah wanda cewa bayan ya yi biyayya ga annabin Allah, ya karantar da addini, sannan kuma ya samu damar mutuwar shahada, kamar misali Sayyidina Umar. Allah baya ga cewa yana cikin na kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan kuma gashi ya samu daraja ta shahada. Sayyidina Usman shi ma ya samu daraja ta shahada. Sayyidina Ali shi ma ya samu daraja ta shahada. Kaga kenan hatta cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, makusantansa waɗanda suka samu darajar shahada da darajar kusantar manzon Allah sun fi waɗanda ba su samu darajar shahada da kuma kusantar manzon Allah ba. Ibn al-Qayyim al-Jawziya bayan ya jera su sai ya ce to don haka a nan za ka iya gane wace daraja ce Maryam take ciki, abin da Allah maɗaukaki ya faɗa a ƙarshen suratul Tahrim: wa Maryam ibnata Imran.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
A ƙarshen suratul Tahrim Allah madaukake ke bayani wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, ga Maryam yar Imrana wacce ta tsare al'auranta, fa nafakhna fihi min ruhina, muka busa ruhin mu ciki wa wato gare ta, wa saddaqat bi kalimati rabbiha, Maryam ta gaskanta kalmomin Allah mahaliccinta. Saddaqat bi kalimati rabbiha, ta gaskanta kalmomin Allah mahaliccinta. Me yake nuna maka? Maryam tana martaba ta as-siddiqun, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa, yake wa ummuhu siddiqa, nan ma ya ce wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi. Ta gaskanta kalmomin Allah mahaliccinta, ta gaskanta littafan Allah. Aka ce kalmomin Allah lokacin da mala'ika ya taho mata da sako ta yarda wannan sako ne daga Allah. Sannan ta yarda da littafan Allah a Taura da Injil. Wa kanat min alqanitin, kuma ta kasance cikin masu tawali'u. Wannan yake gwada maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake magana, mata kaɗan ne suka samu darajar kamala. Yace da Maryam gyatumar Annabi Isa alaihi salam, Asiya matar Fir'auna, Khadija bint Khuwailid, ga Maryam ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Fatima kai, Fatima bintu Muhammadin, Fatima ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Fatima da gyatumarta Khadija ko, sannan Maryam gyatumar Annabi Isa da kuma Asiya matar Fir'auna. Waɗannan sun kai daraja ta kamala. Me ake nufi daraja ta kamala? Sun kai darajar kamala ƙarƙashin babi na siddiquna. Don haka Maryam tana cikin siddiqun, Asiya tana cikin siddiqun, Khadija tana cikin siddiqun, Fatima tana cikin siddiqun. A martabar kamala a wannan kaso suke ciki, ba sa cikin kaso na annabawa. Wanda cikin malamai da suka yi bayanai masu gamsarwa wanda zai gwada maka cewa akwai bambanci tsakanin mutumin da mala'ika ya taho masa da saƙo daga Allah aka ce mai annabin Allah, da kuma mutumin da mala'ika ya zo mar da saƙo daga wajen Allah amma ko ba a ce masa annabin Allah ba. Gashi mala'ika ne ya taho ga Maryam ya yi magana da ita, ya kawo mata saƙo, amma akasarin malaman suna suka ce wannan bai isa a ce mata annabiya ba, domin akwai abubuwa qualities da yawa da ake lura da su kafin a aje mutum a ƙarƙashin babi na annabawa. A ita Maryam makura abin da Allah yake ta siffanta mana game da ita yana tabbatar mana tana babi na as-siddiqun, kamar yadda kuma hadisan manzon Allah suka nuna. Dr. Umar Ashkar yana da littafin da ya rubuta Ar-Rusul war Risalat, ya rubuta littafai masu bayani akan aqida muhimman gaske. Yayi littafi akan maganganu tattare da mala'ikun Allah, yayi littafi akan maganganu tattare da aljanu, yayi littafi akan alamomi na as-sa'atu sughra, karamar tashin kiyama, ya zo ya littafi akan alamomi na babban tashin kiyama. Kuma littafansa wallahi dukkansu suna magana akan abubuwa muhimman gaske. Zai yi wuya ka karanta littafin sa baka samu fa'ida ba. Littafin da ya rubuta Ar-Rusul war Risala yayi bayani mai tsawo, ya kawo hujjoji kamar guda 8 waɗanda suke gwada maka cewa Maryam ba ta cikin annabawa. Yace na farko, fal mahzuratu allati qilat fi irsali rasulin min an-nisa'i qa'ima fi ba'th nabiyyin min an-nisa' wa hiya mahzuratun kathira. Abubuwa da dama za su hana Allah Maɗaukaki ya aiko, za su sa wato cikin abun dalilai da suka sa Allah Maɗaukaki bai aiko mace a cikin annabawa ba, wanda in ka lura da yanayin zamantakewa namu mu yamu, mace a yanzu ko da ta samu daraja ta ilimi, wannan mata cuɗanyanta da maza akwai haɗari, bare kuma matar da za a ce mata annabiya. Tunda annabci dole sai kayi cuɗanya da mutane. Idan kana matsayi na annabi dole za ka shiga cikin jama'a ka karantar da su, ka tsawatar musu. Idan aka ce an ba wa mace wannan daraja, ka lura da yadda mu'amala da ita zai kasance. Kuma ka lura idan aka ce an ba mu mutum saƙo, malami ma in ya taho yana wa'azi, da yaya ya ƙare ake samun fasikai waɗanda yake magana akan laifukansu, suna jifansa, suna ɓata shi, har ma a yi ƙoƙarin a kashe shi, bare a ce ma an turo mace annabiya za ta yi wa'azi, yaya kake gani za ta ƙare tsakaninta da fasikai? Babu mamaki su yi ƙoƙarin fitsara da ita, Dan dai su wulaƙanta ta. Annabi namiji da yaya ya tsira, bare annabi ya mace? Wannan kenan in ka tashi amfani da hankalinka, bare kuma a koma ga nasi. Na biyu ya ce kad yakunu wahayullahi ila haula'in niswa. Babu shakka Allah ya yi ma waɗannan mata wahayi. Wannan tabbas an samu ayoyi, an samu hadisai waɗanda ke magana Allah ya aika saƙo ga Maryam, ya aika saƙo misali ga Asiya da kuma gyatumar Annabi Musa alaihi salam. Sai dai kuma inna ma waqa'a manaman, da yawa malamai suna cewa ta mafarki ne saƙon da Allah ya wa misali gyatumar Annabi Musa, anna min alwahyi ma yakunu manaman, don wahayi yana da siffofi da yawa. Akwai nau'in wahayi wanda ke zuwa ga mutum ta mafarki, wa hadha yaqa'u li ghayri al-anbiya, wanda yana aukuwa ba ma ga annabawa kawai ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya ya ce to annabci ya ƙare, amma akwai wani yankin annabci wanda har yanzu yana nan, shine kyakkyawan mafarki. Mutum yana iya mafarki kuma abu ya tabbata har yanzu, wanda dangi ne na wahayi daga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ba a ce masa wahayi, sai dai a ce masa bushra min Allah, ka samu wani albishir daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka wannan wahayi da aka ce an yi ma waɗancan mata ba sharaɗi ba ne ya zamanto ya taho da tsari irin wahayin da Allah ke ma annabawa idan ya aiko saƙo gare su, tunda wahayi yana da salo daban-daban yadda Allah Maɗaukaki yake aiko shi ga mutane. Sannan na uku, la nuslimu lahum aqwalahum anna kulla man khatabathu al-mala'ika fa huwa nabiyyun. Dr. Umar yake cewa kasancewar Allah ya aiko mala'ika, mala'iku sun yi magana da wani sai a ce masa ya zama annabi, a wannan ba dalili ba ne, saboda an samu hadisai da yawa waɗanda suke magana akan mutanen da mala'iku suka yi magana da su da dama, hatta zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai Imran bin Husayn wanda al'amarinsa ma ya shahara yadda mala'iku suke masa sallama kusan ko da yaushe. Ya fita, assalamu alaikum, mala'ika zai mai sallama, ya dawo, assalamu alaikum, mala'ika zai masa sallama. Aikin kenan, shi kuma karamar da Allah ya bashi kenan. Yanzu sai a ce masa shi ma annabi. Kuma ga hadisin da ke Sahihu Muslim, hadisin Abu Huraira, hadisi na 2567, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani, inna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra. Wani mutum ne ya tafi wani ƙauye saboda ziyarar ɗan uwansa. Fa arsada Allahu lahu ala madrajatihi malakan, Allah maɗaukaki ya aiko mala'ika ya ce ka je ka jira mutumin nan a matsatsin hanyar da ke tsakanin duwatsu kafin a shiga garin. Mala'ikan ya tsaya a daidai wannan matsatsin hanya, idan mutumin ya taho ya masa tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan mutumi da ya tashi ziyara, falamma ata alaihi, sai gashi ya iso zai shiga garin. Mala'ikan sai ya tambaye shi, fa aina turidu ya Abdullah, ina kake nufin zaka, bawan Allah? Mutumin sai ya ce uridu akhan li fi hadhihi alqarya, na baro gari na ne na taho wannan gari, ba abin da ya kawo ni sai don in ziyarci dan uwana. Kala sai ya ce masa, hallaka alaihi min ni'matin tarubbuha? Akwai wata ni'ima ce da take tsakaninku da shi, misali akwai dangantakan jini, wanka, kaninka ko danginka, misali ta wajen kawu ko ta wajen baffa, ko misali akwai wata harka na kuɗi da ta shiga tsakaninku. Kala ya ce la, babu. Gaira anni ahbabtuhu fillahi azza wa jalla, babu abin da yasa nake son wannan mutum face addinin Allah kurum. Addini na Allah shi haɗa mu, dalilin addinin nan shi yasa na baro gari na na taho zan ziyarce shi. Qala, sai mala'ika ya ce fa inni rasulullahi ilaika. Mala'ika ya ce to ni manzon Allah ne zuwa gare ka, Allah ya aiko ni in zo matsatsin hanyar nan in jira, in ka zo in maka tambaya, in ka bani irin wannan amsa da ka bani, To in gaya maka bi anna Allah qad ahabbaka kama ahabbtahu fihi. Allah yana son ka kamar yanda ka so wancan bawa na Allah a dalilin Allah. Tunda kana son mutum, ba abin da yasa kake son shi sai don addinin Allah. Me yasa kake son wani? Addini kawai ya haɗa mu. In banda harka ta addini da ban san shi ba. A ba mamaki muna haɗuwa da shi wajen tafsiri, a dalilin haka muka saba har kuma nake ƙaunarsa. Me ya haɗa ku? Saboda zuwa jin karatu, ko kuwa mun haɗu makaranta, ko ko a'a muna haɗuwa masallaci, muna sallah wuri guda, ko ko a'a ina ƙaunarsa kawai saboda musulmi ne, wannan dalili yasa nake jin daɗin shi, ko ina ƙaunarsa saboda mai karantar da addini ne. Allah Maɗaukaki ya turo mala'ika, ana maka albishir, Allah yana son ka saboda wannan so da kake yi domin shi. Dr. Umar ya ce to idan a ce kowa mala'ika ya yi magana da shi ya zama annabi, to kenan duk wanda ya tafi ziyara shi ma annabi ne, saboda mala'ika zai mar wannan magana. Da ka ziyarci ɗan uwanka ka zama mala'ika. Ya ba da misali da qissatul aqra wal abras wal a'ma ma'rufa, kissa sananniya wadda take cikin sahihul Bukhari da sahihu Muslim, a hadisi na Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin banu Isra'ila, inna salasata fi bani Isra'ila abras wa a'ma wa aqra, mutane uku a zamanin da, wannan yana da kirci, wancan makaho, wannan yana da sanko, wasu suke ce kora a kora kai, wa bi ma'ana yana da kuraje a kansa, wannan yana da cutan kirci wanda shine kuraje a jiki ko, wannan kuwa makaho ne, wancan kuma yana da kora a kansa. Sai Allah maɗaukake nufin zai jarabta su. Bada lillahi an yabtaliyahum fa ba'atha ilaihim malak. Allah ya kiro mala'ika ya ce ka je ka same su, ga jarabawa da nake so in yi wa mutane uku ɗin nan. Mala'ika ya taho ma wannan mutum da ke da kirki, fa ayyu shay'in ahabbu ilayka, me ka fi so a duniya? Launin hasanun wa jildun hasan. Abinda na fi so a duniya shine Allah ya bani kyakkyawan launi, kircin nan da ke jikina wanda ya sa mutane suke kyamata na a kansa Allah ya kau da shi. To idan an gama ya zamanto Allah ya baka lafiya, ya kawar da wannan cuta da ke tare da kai. Daga sassan dukiya misali idan ana son za a baka arziki ne ka zaɓa? Kalu sai ya ce al'ibdu, Allah ya bani raƙumai, ina son in zama mai arziki ta sashen raƙumi. Mala'ikan nan fa masahahu, yana shafa jikinsa, fa zahaba anhu, Allah madaukakin sarki sai ya kawar masa da duk cutar da take tare da shi. Allah ya bashi kyakkyawan launi, fata mai kyau, aka bashi raƙumai, wato raƙuma, fa u'tiya naqatan ushra, ya zama to an bashi taguwa mai ciki, kenan jari gare shi. Kafin su rabu mala'ikan ya masa addu'a, yubarik laka Allahu fiha, Allah ya maka albarka cikin wannan dukiya da aka baka. Mala'ikan ne ya kama hanyar sai ya tafi, sai ya tafi wajen wancan al'aqra wanda ke da kora. Fa qala, ya ce masa ayyu shay'in ahabbu ilayka, kai kuma fa me ka fi so a duniya? Yace to kaga dai kaina saboda ciwon da ke tare da ni, sha'arun hasanun, a ce Allah ya kawar mun da wannan cuta da take kaina, a bani kyakkyawan gashi, wa yazhabu anni hadha wa yuzhib anni hadha qad qadarani an-nasu fihi. Mala'ika ya shafa jikinsa, Allah madaukake ya kawar masa da wannan cuta. Aka ce masa to me kake so? Fa ayyul mali ahabbu ilayka, da za a nemi ka zaɓa cikin dukiyar da take duniya wacce ka fi so? Kala sai ce to lallai abin da na fi so shine a bani arziki na shanu, ina da sha'awar in zama mai kiwon shanu. Fa uqtiya baqara hamila, aka bashi saniya mai ciki, shi ma kafin a rabu aka yi masa addu'a, Allah Maɗaukaki ya maka albarka cikin wannan dukiya da aka baka. Yana tashi babu inda ya tsaya sai wajen makahu. In ji annabi sallallahu alaihi wasallam, wa atal a'ma fa qala ayyu shay'in ahabbu ilayka, me ka fi sowa ne? Ce yarudullahu ilayya basari, Allah ya maida min gani na, a ce yau ina ganin mutane yadda mutane suke gani na, wani abu shi na fi so a duniya. Ya gaya ma wannan mala'ika, fa masahahu, Mala'ikan ya shafa shi, faradda Allahu ilaihi basarahu, sai gashi Allah ya marmar da ganin sa yana ganin ko ina. Ce to kafin mu rabu, kai kuma me ka fi so? Fa ayyul mali ahabbu ilayka? Daga cikin dukiya da take duniya, misali tsakanin raƙumi, shanu, awakai, wane ka zaɓa? Sai ya ce alganamu, ni kan abin da na zaɓa shine awakai, a bani tunkiya. Fa a'tahu shatan walida, aka bashi akuya mai ciki. To shi ma kafin a rabu an yi masa addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ya ce shikenan kuma dalilin albarka na addu'a da mala'ika yayi, dukiyar waɗannan mutane ta dinga hayayyafa har aka wayi gari, wa lihaza wadin min al-ibli, lihaza wadin min al-baqari, wa lihaza wadin min al-ganam. Waɗannan mutane uku ba su iya zama gari guda saboda yawan dukiyarsu. Wannan ƙauye guda yake yana kiwon awakansa shi kaɗai, wancan yana ƙauye guda yana kiwon raƙumai, wancan yana wuri guda yana kiwon shanunsa. Lokaci ya yi tsawo, mala'ika sai ya dawo da jarabawar Allah Tabaraka wa ta'ala. Summa innahu atal abrasa fi suratihi wa hay'atihi fa qala, gashi a gidan mai kirkin nan, rajulun miskin, talaka, yana bara. Taqatta'at biyal hibalu, guziri ya ƙare min fi safari, cikin tafiyar da nake yi. Fala bala yawma illa billahi summa bika. Yau ba ni da abin da zai kai ni ƙarshen yinin nan, yunwa ta ishe ni, babu abin da zai kai ni ƙarshen yinin nan in ba taimakon Allah ba, summa bika, sannan taimakonka. A wannan kalma ta summa tana da muhimmanci. Karka ce Allah ya taimaka min, kai ma ka taimaka min, a'a. A ƙa'ida ta tauhidi sai dai ka ce Allah ya taimaka min sannan kai ma ka taimaka min. Kaga wannan kalma ta sannan muhimmiya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa mana a kai. Karka ce in ba dan taimakon Allah da naka ba, a'a, ka haɗa Allah da bawansa kamar sun yi aiki guda, mutum bai isa wannan darajar ba. Sai dai ka ce in ba dan taimakon Allah sannan taimakon ka ba. Kaga kalma ta sannan ta nuna cewa taimakon bawa yana ƙasa da taimakon Allah. Wannan mutum ya ce to in ba fa Allah ne ya taimaka min ba sannan kai ma ka taimaka min, to fa ƙarshen yau ɗin nan ina ganin ba zan kai shi lafiya ba saboda tsananin talauci. As'aluka billazi a'taka al-lawn al-hasan wal-jild al-hasan wal-mala, ina roƙonka dan girman wanda ya baka kyakkyawan launi, ya baka fatan jiki mai kyau, ya baka dukiya, ba'iran kamar raƙumi guda kawai, a taballagu biha fi safari, in samu damar ci gaba da tafiya na akan wannan raƙumi. Ai kaga wannan mai bara ya roƙa da yawa ko? Mai bara yana neman raƙumi guda. To amma in mai dukiyar yana da hankali ya gane cewa wannan mai baran na musamman ne, tunda ya tona asirin shi. Ina roƙonka don wanda ya baka kyakkyawan launi, kaga ya san farkon shi kenan. Wanda duk ya san farkon ka to ya kamata ka saurara mar, don baka san irin sharrin da zai iya tonowa ba. Fa qala lahu, sai ce masa to innal huquqa kasiratu, kai hakokin suna nan da yawa, ga hakokin iyalai, ga na makwabta, dangin uba da na uwa, kuma har raƙumi guda kake nema. Fa qala lahu, ce masa gaskiya ba zan iya baka ba, kai haƙuri. Wannan mala'ika ya ce ka anni a'rifuka, kamar dai na san ka fa, alam takun abrasa yaqdiruka an-nas, ashe kai ba kai ne mutumin nan mai kirci ba da mutane na kyamar ka, faqiran talaka, fa ataka Allahu azza wa jalla, Allah ya baka kaza, ya baka kaza, ba kai ba ne. To da yake ba mamaki cikin jama'ansa ne, sai ce kai dai na faɗan wannan magana, laqad waristu li kabirin an kabirin, nan dai na magana, wannan dukiya da ka gani na gaje ta daga iyaye da kakanni, ba wai yau aka faro ta ba, mu tun asalin mu masu dukiya ne. Ya manta farko.
Mala'ika ya ce in kunta kaziban fa sayyaraka Allahu ila ma kunta, in ko ƙarya kai to ina roƙon Allah ya mai da kai yadda kake da. Ya kama hanyar sai ya tafi. Magana ta ƙare, dama shi ya addu'a ya samu, ya kuma ɗauki addu'arsa, kaga dole za a koma gidan jiya. Wannan abu yana aukuwa har yanzu kuma har tashin kiyama. Kar ka yi mamaki, kissa ce da ta wuce. Don haka yasa ake cewa ka zauna da mutane lafiya. Idan ka tabbata mara kunya, baka san wanda kake wa rashin kunya ba. Wallahi babu mamaki Allah ya turo mala'ika don jarabawa gare ka. Wannan rashin kunya guda da za ka yi ya zama dalilin taɓewarka har abada. Allah shi samu gane. Bai tsaya ko ina ba sai wajen ɗayan. Wa atal aqra'a, ya taho ga wancan mai kora, fi suratihi wa hay'atihi, ya taho a siffa irin yadda da mutum yake kafin Allah ya bashi lafiya. Fa qala lahu misla ma qala li hadha, ya faɗa mar irin abin da ya faɗa ma wancan mutumin. Faradda alaihi misla ma radda alaihi hadha, shi ma dai amsa guda ya ba da, ya ce wannan dukiya da ta gani ba jiya ko shekarun jiya aka same ta ba, tun daga iyaye da kakanni muka tara, ka tafi ka bani guri. To tun da haka ne, in kunta kazuban fa sayyaraka Allahu ila ma kunta, in kuwa ƙarya kai to ina roƙon Allah ya mai da kai yadda kake da. Wa atal a'ma, sai gashi nan ga makaho, fi suratihi, ya taho shi ma a siffa na makaho. Fa qala, ya ce rajulun miskin wa ibn sabili, talaka ne kuma matafi, wa taqatta'at bi al-hibalu fi safari, guzuri ya ƙare cikin tafiya da nike. Fala balaga li al-yawm illa billahi summa bika, ba ni da yadda zan yi in isa ƙarshen wannan yini face sai na samu taimakonka, sannan taimakon Allah, sannan taimakonka. As'aluka billazi radda alayka basaraka, shi wannan mutumin ya fito masa a fili, ina roƙonka don girman wanda ya mayar maka da ganinka. Kaga ya nuna mar ya san shi. Shatan ka bani akuya ɗaya, ataballagu biha fi safari, in samu damar isa wato inda na nufa a tafiya ta ɗin nan, akuya ɗaya kawai zaka ba. Fakala ya ce qad kuntu a'ama, babu shakka magana ta gaskiya ne, da can makaho ne ni, faradda Allahu ilayya basari, Allah ya maida min gani na, wa faqiran, da kuma talaka ne ni, wa agnani, Allah maɗaukaki ya wadata ni. Don haka wannan dukiya da ni kaina duka mallakan Allah ne. Fa khudh ma shi ta, shiga cikin dukiyan ka ɗau duk abin da kaga dama, shiga cikin garken ka ɗiba. Fa wallahi la ajhaduka al-yawma bi shay'in akhadtahu lillahi azza wa jalla, wallahi yau ba zan yi jayayya da kai ba saboda ka ɗauki wani abu cikin dukiya na, matuƙar ka ɗauka don Allah. Kala wannan mala'ika ya ce amsik malaka, riƙe dukiyarka, ni dama ba mutum ba ne. Fa inna mabtulitum, jarabawa ce Allah ya muku. Faqad radiyallahu anka, Allah ya yarda da kai, wa sakhita ala sahibika, waɗancan kuwa abokan naka guda biyu Allah ya yi fushi da su. Dr. Umar yake cewa to kaga Allah ya turo mala'ika yayi magana da makaho, Allah ya turo mala'ika yayi magana da mai kirci, Allah ya turo mala'ika yayi magana da mai kora, kuma maganar da yayi da su bata sa sun zama annabawa ba. Ashe don haka magana kurum da za a yi tsakanin mala'ika da mutum bai sa mutum ya zama annabin Allah, wanda al-Imam al-Qurtubi ma ya yarda da haka a tafsirin sa mujallal na 13 shafi na 250, ya ce ikhtilifa fi hadha al-wahyi ila ummi Musa. Misali da Allah ya ce yayi wahayi ga gyatumar Annabi Musa, Allah yayi wahayi ga gyatumar Annabi Isa. Wani irin wahayi ne? Malamai fahimtar su ta zo daban-daban. Fa qala firqa kana qawlan fi manamiha, wasu na cewa gyatumar Annabi Musa tana bacci ne sai ta yi mafarki. A cikin mafarkin sai aka ce mata in gari ya waye ki ɗauki yaron nan ki sanya shi a ruwa a cikin kogi ki bashe tafi. Wa qala Qatada, al-imam Qatada ya ce kana ilhaman, ilhami. Idan aka ce ilham, ilham wato Allah zai sanya tunanin a zuciyar bawa, tunanin kawai zaka ji ya zo cikin ranka, wanda shi ake cewa ilhama. Wa qala firqa, wata jama'a kuma suka ce kana Bi malakin yumassilu laha, ya zo ta dalilin mala'ika. Bi malakin yumassilu laha, mala'ika Allah ya turo ga gyatumar Annabi Musa. Muqatil bin Hayyan ya ce ataha Jibril bizalika, mala'ika Jibril da kansa ya kawo mata wannan sako. Fa ala hadha, ala kulli halin, al-Qurtubi ya ce huwa wahayu ilamin, wahayi ne aka kawo na bata labari, la ilham, ba wahayi na ilhama ba. Tunda ba wahayi ne na ilhama ba, shi a ganinsa ba zai sa ita gyatumar Annabi Musa ta zama annabiya cikin annabawan Allah ba. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wa ajma al-kullu ala annaha lam takun nabiyya. Duka malaman tafsiri sun yi ijma'i akan cewa babu shakka gyatumar Annabi Musa ba annabiya bace. Wa inna ma irsalul malak ilaiha ala nahwi taklimuhum al-malak lil aqra wal abras wal a'ma fi al-hadith al-mashhur. Yanda Allah ya turo mala'ika ga wancan makahu da wancan mai kirci da wancan mutumin da ke da kora, haka Allah ya tura mala'ika ga gyatumar Annabi Musa, babu bambanci. Don haka Dr. Umar yake cewa wannan ya tabbatar da hujjar cewa don Allah ya turo mala'ika ya magana da Maryam, wannan bai isa hujja da za ta nuna cewa annabi ya bace. Kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune, Sayyidina Umar ya ba da labari, bainama nahnu julusun inda Rasulillah, muna zaune gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum ya taho, wanda ƙarshen al'amari Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tambayar Sayyidina Umar, ya Umar, atadri man sa'il, ko ka san waye zo mun tambayoyi? Akhbirni an al-islam, akhbirni an al-iman, akhbirni an al-ihsan. Ka san wanda ya tambayoyin nan? Sayyidina Umar ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Manzon Allah ya ce fa inna ma huwa Jibril, mala'ika Jibril ne ya taho gare ni yake tambayoyi saboda ya karantar da ku. Yayi tambayoyi gare ni, in na ba da amsa kun samu ilimi. Don haka hikima ce na karantarwa na mala'ika Jibrilu alaihi salam. Kaga mala'ika ya taho yayi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun gan shi, ya ma daɗe yana tambayoyi ga manzon Allah, don haka sun gan shi sosai. Wannan kuma tambayoyin da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganu da yayi bai sa waɗanda ke gurin an ce musu annabawa ba. Don haka wannan yana nuna cewa dan mala'ika ya zo bai isa hujjar a ce mutum ya zama annabi ba. Yace na huɗu, annar rasula tawaqqafa fi nubuwwati Zulqarnain. In ka ɗauko tarihin Zulqarnain, wanda kissarsa ta zo cikin Alqur'ani, amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato in aka ce tawaqqafa, ya ƙi yanke hukunci game da annabcinsa. Ga dai kissar wannan mutumi na cikin Alqur'ani, amma manzon Allah ya ƙi ya fito ƙarara ya ce Zulqarnaini annabin Allah ne. Wannan ita ce magana da malamai da dama suke faɗa. Kuma gashi ma'a ikhbaril Qur'an bi anna Allah auha ilayhi, Alqur'ani ya tabbatar mana cewa Allah ya yi wahayi ga Zulqarnaini. Ga kuma hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma adri Zulqarnaini nabiyyan kana aw malikan. Ni ban sani ba, shin Zulqarnaini annabin Allah ne ko kuwa sarki? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kansa yake wannan wato magana, ya ce ban sani ba Zulqarnaini annabin Allah ne ko kuwa mala'ika. Hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 4674, yana cikin Al-Mustadrakul Hakim, hadisin ya inganta, yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 2217. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ga kissar Zulqarnaini tana cikin Qur'ani, kuma Allah ya masa wahayi, ya turo sako gare shi, amma duk da haka manzon Allah ya ce ban sani ba annabi ne ko kuwa a'a. Kamar misali in ka duba Suratul Kahfi, inda Allah yake bayanin labarinsa mai tsawo, ƙarshe yake cewa hatta idza balaga maghriba shamsi wajadaha taghrubu.
فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة وجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Qala amma man zalama.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Allah Maɗaukaki ya ba mu labari game da kissa ta Zulqarnain a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce fattaba sababa hatta idza balaga maghriba shamsi, domin Zulqarnain yana cikin mutanen da Allah Maɗaukaki ya ba su mallakan duniya baki ɗayanta, sun samu sarautar duniya. Ya isa hatta idza balaga maghriba shamsi, inda rana take buya. Lokacin da ya isa inda rana take ɓuya, waje da hata gurbu fi ainin hami'a, sai ya ga rana tana ɓuya kamar tana fadawa cikin teku. Wannan maganar Ibnu Kasir ya fassara kalmar nan cikin tafsirin sa, mujallal na 9, shafi na 185 a nawa tafsirin, yana cewa abin da Allah yake nufi, Zulqarnaini da ya dinga yaki ta gabas sai da ya isa makura, da ya dinga yaƙi ta yamma sai da ya isa makura. Lokacin da ya iso makurar duniya ta yamma, wajadaha tagrubu fi ainin hami'atin, ay ra'a shamsa fi manzarihi, a ganinsa sai ga kamar ga rana tagrubu fil bahril muhit, rana tana tsundumawa cikin teku. Sai Ibnu Kasir ya ce wa hadha sha'anu kullu man intaha ila sahilihi. Wannan kuwa haka ne, duk mutumin da ya tafi gaban teku, da za ka tafi Lagos misali, ka je gaban teku ka kalli teku lokacin da rana za ta faɗi, za ka kamar ta tsunduma ne cikin teku. Abin da ya faru kenan ga Zulqarnaini, in ji Ibnu Kathir, ka annaha tagrubu fihi, kamar ranar ta tsunduma ne cikin teku. Wa hiya la tufariqul falak ar-rabi allazi hiya musbita fihi la tufariquhu. Ibnu Kasir ya ce duk da cewa ita rana tana can a inda Allah ya aje ta, ba ta rabu da wannan gurin ba, amma kai a ganinka buyan da ta yi kamar ta shiga ne cikin teku. Lokacin da ya iso wannan guri, wato abin da Allah yake nufi, an kai makuran duniya yanda ba abin da ke gabansa sai ruwa. A daidai wannan gurin waje da inda haƙama ya tarar da wasu mutane. A kulna sai muka ce masa ya zal qarnaini imma an tu'azziba, mun baka dama ko dai kai azaba, wa imma an tattakhiza fihim husna. Allah ke cewa mun yi magana da Zulkarnaini muka ce mar ko dai kai azaba ko kai rangwame ga mutanen da ke wannan guri. Kaga Allah ya magana da shi kenan ko? Allah ya yi sako gare shi ko? To da a ce maganar Allah ga mutum tana mai da shi annabin Allah, to da Zulkarnaini an ce masa annabi. Saboda gashi Allah ya faɗa, har ma Zulkarnaini ke cewa amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih fa yu'adhibuhu azaban nukra. Duk mutumin da muka same shi azzalimi, shi kan wannan ba za mu ƙyale shi ba, in ji Zulkarnaini. Za mu ɗanɗana mai azaba ta duniya kafin ya tafi lahira ya tarar da mummunar azaba da take jiransa. Wa amma man amila salihan.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Wa amma man amana, amma fa wanda ya imani, wa amila salihan, yayi aikin ƙwarai, falahu jaza'an husna, wannan zai samu kyakkyawan sakamako. Idan muka tarar da mutumin kirki a tafiyar mu, to za mu rangwanta masa. In mun tarar da azzalimi, to ba zai kai labari ba. Wannan ku shine adalci wajen shugabanci. Lokacin da kake shugabantar al'umma, idan aka samu azzalimi karkaragar masa, idan an samu mai adalci ka kyautata masa, to mulkinka ya tabbata mai adalci. Amma ba wai a ce da azzalimi da mutumin ƙwarai a daidaita su a ce wannan shine mulki na adalci, wannan ba adalci ba ne. Kuma in ka lura, tsarin tafiya na duniya a irin wannan salo ake bi, ba salon da Allah ya tsara wa mutane ba. Wato kamar misali, A irin tafiya na duniya a yanzu, wanda so ake a ce duk duniya ba a hukuncin kisa, da za ka kashe gari guda da bindiga mutum 1000, bai kamata a kashe ka ba. Wannan magana ba sabuwa take ba ga wanda ke sauraron labarai. So ake a ce duk duniya ba a hukuncin kisa, komai munin laifin da ka yi, sai dai a ɗaure ka, ko dai a ce rai da rai, ko a ce na ɗan shekaru daga baya a sake ka. Shin wannan hukunci akwai adalci? Babu adalci. Shi yasa Zulkarnaini Allah ya ba shi dama, ya ce masa kai kan mun baka dama, imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husna. Sai ce amma man zalama, in dai zalunci mutum yayi, fa sawfa nu'azzibuhu, sai mun gwada masa mun fi ƙarfin sa. Summa yuraddu ila rabbih fa yu'azzibuhu azaban nukra. Wa amma man amana wa amila salihan, mutumin ƙwarai, falahu jaza'an al-husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Wannan kam za mu zauna lafiya da shi, ba zai taɓa samun matsala wajen zaman mu da shi ba, in dai mutumin ƙwarai ne. Dr. Umar al-Ashqar ya ce fa hadha khitabun bayyana Allah wa bayyana Allah wa bayna hadha ar-rajul salih. Kaga magana da Allah ke yi da wannan mutumin ƙwarai, shine Zulqarnaini. Duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma adri Zulqarnaini nabiyyan kana aw malikan, ban sani ba Zulqarnaini annabin Allah ne ko mai mulki, mulki kawai Allah ya bashi ya samu damar mallakan duniya. To amma fa gashi Allah ya yi magana da Zulqarnaini, maganar da ya yi da shi bata isa a ce masa annabin Allah ba. Wannan maganar wato Ibn Hajar ya bi hadisin a cikin Fathul Bari mujallal na 6 shafi na 383, yana cewa wa kaunuhu kana nabiyyan huwa allazi alaihi zahirul Qur'an. Abinda zahirin nassin alqur'ani ya nuna shine Zulkarnaini annabin Allah ne. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la adri, ban sani ba, a wancan magana magana ce ta farkon rayuwarsa. Akwai hadisin da ya taho cikin al-Musannaf na Ibn Abi Shayba mujallad na 6 shafi na 346 min tariqi Waki'i an Isra'il an Jabir an Mujahid an Abdullah bin Amr qala, Abdullah bin Amr ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Zulqarnaini nabiyyun, Zulqarnaini yana cikin annabawan Allah. Wannan ita ce maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙarshe, dan ba abin mamaki ba ne a farkon rayuwar manzon Allah bai san matsayin Zulqarnaini ba, amma a ƙarshen rayuwarsa Allah maɗaukaki ya sanar da shi matsayin Zulqarnaini annabin Allah ne. A wannan hadisi ya inganta. Wa la'allahu ikhtiyarul Imam al-Bukhari fi jami'ihi. In ka duba Sahihul Bukhari akwai alamar al-Imam al-Bukhari ya zaɓi wannan fahimtar akan cewa Zulqarnaini annabin Allah ne, saboda al-Imam al-Bukhari ya yi babi a cikin Jami'u Sahih, ya babi lil anbiya, wato ya kawo abwaban alal istiqlal wa tarjama al-anbiya nabiyyan nabiyyan ala tartib az-zamani. Al-Imam al-Bukhari cikin Sahih al-Bukhari yayi babi na annabawa, sai yana kawo su a jerin yadda suka zo a tarihi. Al-Imam al-Bukhari yadda suka zo a tarihi haka ne ya dinga kawo labarin su a cikin Sahihul Bukhari. Da ya tashi kawo maganar Zulqarnaini sai ya ware mishi babinsa shi ma, li'annahu indahu nabiyyun, saboda Zulqarnaini annabin Allah ne a fahimtar al-Imam al-Bukhari, wa annahu qabla Ibrahim, yayi zamanin sa kafin zuwan zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Don haka yasa al-Imam al-Bukhari da ya kawo tarjama na tarihin Zulqarnain sai da ya fara kawo tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam, sannan sai ya kawo maganar Zulqarnain, shi ma mu ce masa alaihi salam, li'annahu sabata annahu nabiyyun min al-anbiya. Ka duba muqaddima na Fathul Bari wanda Ibn Hajar yayi, mujallad na farko shafi na 471. Ina ganin yana da kyau mu dakata haka, gobe insha Allah za mu karanta sauran hujjoji waɗanda Dr. Umar Al-Ashkar ya ba da akan cewa magana da mala'ika yake wa mutane ba ta isa hujja akan cewa wannan mutumi annabin Allah ne.
اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عن سيئاتنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا من النار وأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Akwai tambayoyi da za mu ɗan karanta, ai haƙuri. Wannan ya ce don Allah game da idan ana sallah sai a zo wannan aya ta Muhammadun Rasulullah, sai mutane kaji sun ce sallallahu alaihi wasallam. Yana tambaya akan wannan abu yana da asali. Babu shakka babu laifi dan mutum yayi salati a cikin sallah. Ana cikin sallah liman ya karanta wannan aya Muhammadun Rasulullah, babu laifi don kayi salati. Ka duba Mawahibul Jalil, mujallar na farko, shafi na 756. Amma abin da za mu kiyaye shi ne dukkan wani zikiri da za ka yi a sallah, wannan zikiri ana son ka yi shi a ɓoye ne, ba a bayyana shi. Misali, ko da liman yana sallah, lokacin da liman yake sallah yake cewa Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, shi kadai zai daga muryarsa. Amma mamu babu kyau su daga murya suna cewa Allahu akbar, su ma suna cewa rabbana wa lakal hamdu. Wallahi akwai malamai da suke cewa sallar mutum ma tana iya ɓaci a dalilin haka. Liman kaɗai yake da damar ya ɗaga muryarsa a lokacin da ake sallar jam'i, shi mamu biyayya kawai ita ce nashi. Na'am, zai ce Allahu akbar shi ma, amma zai faɗe shi ne sirran. Idan zai ce rabbana wa lakal hamdu, ba zai ɗaga muryarsa ba, zai faɗa ne sirran, sai dai wanda yake kusa da shi shine zai ji shi. Saboda haka ko da manzon Allah za a kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah, salatin ya kamata a yi shi ne a ɓoye, a zuciyarka ne za ka yi salati. Don haka inda ake kuskure shi ne bayyana salati. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallad na 22, shafi na 470. Shekul Islam ya yi magana akan cewa nau'ukan zikirin nan ana yin su ne a sirrance. Mai tambaya ta gaba ya ce shin kashe baki butse da Annabi Musa ya yi baya cikin kaba'ir? Saboda bayanin da muka gabatar a baya cewa annabawa sukan yi kuskure, amma ba ta sashin isar da saƙon Allah ba, sai ta sashin mu'amalar su tsakaninsu da mutane, kuma hakan ma Allah Maɗaukaki bai tabbatar da kuskuren su, yana gyara kuskuren su kafin su bar duniya. A ittifaƙan malaman sunna sun ce annabawa ba sa kaba'ir, manyan zunubi. Annabawa ba sa manyan zunubi. Manyan zunubi sun kama daga shirka zuwa zina zuwa kisan kai da sauransu. Shine sai malamin ya ba da misali da tarihin Annabi Musa, ya kashe wani baki bitse. Shin kisan kai ba kaba'ir ba ne? La, kisan kai yana zuwa, akwai na kuskure, akwai na ganganci. Wanda Annabi Musa ya yi kisan kai ne na kuskure, shi yasa ya yi nadama a bayan ya yi shi, ba da gangan ba ne. A yayi naushi, bai san ƙarfin da Allah ya tara masa yana da yawa ba, yana ganin kamar ya ɗan shuri mutum ne, ashe duka ne ba na wasa ba, mutumin da ya faɗi ya mutu. To kaga kuskure ne, ina fatan ya gane. Shi na gaba ya ce ina son a taya ni da addu'a, ina son yi aure amma ba ni da halin yin sa a yanzu. Allah Maɗaukaki ya ba shi damar yin auren. Wannan ya ce ina tambaya akan sallan tarawihi, shin raka'a nawa ne? Raka'a da za a yi a sallar tarawih bai bambanta da dukkan nafila ta dare, kada ya wuce raka'a 11. Duba Alfatawal Kubra, mujallar na farko, shafi na 195. Wannan ya ce ina so a yi wa matata addu'a, Allah ya sauke ta lafiya. Allah madaukakin sarki ya amsa addu'an da yayi, Allah ya sauke ta lafiya, ya ba da zuriya mai albarka. Wannan kuma ya ce mutum zai iya bin mutumin da ya samu jam'i, kamar misali ka shigo masallaci ka samu liman ya yi sallama amma mamu sun miƙe suna cika sallolinsu, akwai masbukai daga cikin mamu waɗanda ba su riski liman a farkon sallah ba, don haka lokacin da liman ya yi sallama sun miƙe don su cika ta sallah. Shin kai in ka shigo masallacin kana iya bin ɗaya daga cikinsu? Babu laifi, babu laifi. Kai da ka shigo masallaci Ka samu liman ya gama sallah, sai ga wani masbuki yana cika ta sallarsa, kai ma sai ka bi shi, ba laifi. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallad na 23, shafi na 388. A Shekul Islam ya yi bayanai masu yawa akai, haka nan malaman sunna da dama. Babu laifi don an bi masbuki a cikin sallah. Wannan ya ce, shin ya halatta a riƙa kiran mace da sunan mijinta bayan ta yi aure, a maimakon a riƙa kiranta da sunan mahaifinta, kamar yadda Allah ya kira Maryam da sunan mijinta? Mai tambayar nan yayi kuskure. Maryam ba ta da miji, ko mun faɗa? Inda Allah ke kiran sunan Maryam yana danganta ta ga babanta. Wannan Maryam ‘yar Imrana ce, ba a cewa mijinta la. Ina jin ko yayi kuskuren rubutu ko kuma dai fahimta. Ala kulli halin, tambayar ta shi ita ce, mace a danganta ta da sunan mijinta maimakon a danganta ta da sunan mahaifinta, babu shakka bai kamata ba, babu kyau. Ba ma mace ba, kowa ya haɗa sunansa da wanda ba mahaifinsa ba. Dama dama ka kawo suna na biyu a matsayin inkiya yadda za a gane ka. Kamar misali, ta sanya sunanta sannan sunan mahaifinta, sai a ce matar wane, saboda a gane. Ƙarshe kenan ya zamanto an haɗa da sunan mijin nata ta yadda za a gane abin nan, ko da tafiya aka yi, misali aikin haji, saboda wanda ya tafi aikin haji ko kuma umara ana buƙatar maharami. To kasancewar dole za a sanya a jikin passport ta visa da sauransu, yana da kyau a ce an allaka sunan a bayan an kawo na mahaifi. Haramun ne mutum ya jingina sunansa da wani wanda ba mahaifinsa ba, kuma komai kirkin da ya masa a rayuwar shi, ko da ya riƙe shi. Wannan yana cikin fatawar Lajna, mujallad na 20, shafi na 378. Mai tambaya ta gaba ya ce, ya inganta mutum ya yi addu'a da wani yare a cikin sallah? A cikin sujuda, kana cikin sallah ka yi sujuda, ka dinga addu'a da harshenka, Hausa ko Yarbanci ko Ibo ko wani yare, Fillanci ko Barbarci misali, kana sujuda ka dinga roƙon Allah da wani yare wanda ba harshen Larabawa ba. Malamai sun ce haramun ne yin magana da wani harshe wanda ba Larabci ba a cikin sallah, dan ya zama to ana surutu kenan. Sai dai kawai mutumin da yana ƙoƙarin karatu ɗin, yana makaranta, yana ƙoƙarin ya koyi Larabci yadda zai iya shirya addu'an, amma kuma sai bukatu suka zo mai na gaggawa, kuma gashi bai riga ya ƙware a Larabcin ba, shi kuma yana so yawa Allah dalla dalla, to babu laifi dan in yayi sujuda sai yayi da Hausan, ba laifi. Wato kaga abin da yasa aka ce ba laifi, yana ta ƙoƙarin ya iya Larabcin. Da ya iya Larabcin, da da Larabci zai yi, kuma a zuciyarsa yana sha'awar ya iya Larabcin, don haka yake makaranta. To amma yanzu bukatu sun zo, kuma shi yana so yayi da yanda zai yi bayani sosai. A bayanin nan kuwa dole sai ya hada da Hausa misali. To tun da yana makaranta ba laifi. Ka duba Mawsu'atu Fatawa Mu'asira, wannan amsa tana wurin mujallar na 4, shafi na 479. Haka nan Fatawar Lajna, mujallar na 24, shafi na 169. Wannan ya ce iyaye ba su yadda da mai neman yansu ba, wani ne ya taho neman yarinya, iyaye ba su yadda da shi ba, shin wannan iya nema? Kwarai kuwa, dama ai ba shi damar ya nema, shi ya haramta ma wani shi ma ya shiga nema. Amma tunda ba a ba shi dama ba, wani yana da damar ya zo ya nemi izini, a ba shi dama ya neme ta. Wannan ya ce a shar'ance suwaye ne ya kamata su ci gadon mutumin da ya rasu bai yi aure ba? To waɗanda ya bari, kaga ba mu san waɗanda ya bari ba, bare a gane suwaye za su ci gadon nasa. Kamar an san wanda ya bari nan ne za a, idan ya bar iyaye, ya bar yan uwa, ya misali, sai an tara su sai a ce to tunda akwai wani da wani, waɗancan ba su da gado, ko kuwa a'a, dukkan su za su haɗu su yi gado.